Ku danna subscribing kuma ku danna ƙararrawar sanarwa, da zarar mun saki sabon bidiyo za ku ga abin da muka sa muku.
Za mu ci gaba daga inda muka tsaya. Malam Ɗanladi.
To, a kin san dai maganar da muka yi da ke a baya, wanda yake kin tambaye ni akan ita matana, ya muke da ita, ya soyayya ta take da waccan wadda na fara nema da kuma wadda nake aure yanzu. To, wato ai duk abin da soyayya ta farko an ce ita ce soyayya. Kuma Hausa suka ce duk wanda ya ce yana son ka da farko ya dawo ya ce bai son ka, to ƙarya yake. Haka wanda ya ce yana ƙin ka da farko ya dawo ya ce son ka yake, to akwai abin da ya gani yake so ya amfana da kai ya dawo ce yana son ka. To kuma wannan magana da Hausa suke faɗi haka take. Duk soyayyar da ka fara yi, to tana nan fa a cikin zuciyarka. In mata 100 za ka so, dole tana nan zauna a zuciyarka.
Yanzu kana danganta soyayyar matarka da wannan tsohuwar budurwar taka kenan, ko kuma yaya?
Eh, yanzu abin da ya sa soyayyar da nake da matana yanzu ya fi wancan, saboda ita ina tare da ita.
Ok, wacan kana nuna min cewa yanzu wannan matan taka tafi wancan kenan a wajen soyayya, ko kuma ya abin yake?
Kula, ina samun kula kuma daidai gwargwado, duk abin da nake so da kuma abubuwan da daga ciki soyayya da muka yi da waccan, ita ma wannan kamar na ba ta labari, tana kwatanta min abubuwan da muka yi da ita da wancan. So wannan baiwa Allah, ina baki labarin cewa ga halin da har na bar gida na zo, na zo, na zo, na zo har muka zo yanzu ina baki labari. Ita wannan yanayi da na shiga lokacin da aka gaya min cewa an biya sadakinta ga wanda zai aure ta, har na bar gida na zo nan na dawo na samu wadda nake so, muka kulla soyayya, soyayya ta zauna. Bayan ita kuma na ƙara haɗuwa da wata ita ma, Kuma na ƙara haɗuwa da wata, duk ya kasance.
Kuma dai. Bayan wannan tsohuwar budurwar taka ko kuma bayan aurenka da wannan matan taka?
Bayan rabuwana da wannan tsohuwar budurwata. Na zo kuma na samu wata, muka kulla soyayya har muka yi aure. Na zo na ƙara samun wata, muka kulla soyayya. Ina baki labari, idan na ce zan baki labari akan soyayya, za mu iya kaiwa wani dogon lokaci, saboda maganganun ba za su ƙare ba. Sai dai in ɗan datso miki daidai iya abin da kika samu.
Haka ne.
Eh, ita soyayya da kike gani takan sa mutum ya haukace, takan sa mutum ya zautu, takan sa ta mai da mutum kamar taɓaɓɓe.
Na ga alama dan na ga irin naka.
Gaskiya na dai baki labarin irin nawa, amma baki gani ba.
To gashi, to ka ban labari tabbas.
Yawwa.
Kuma na fahimta.
Haka ne. Kuma wannan labarin da nake baki, hakikanin gaskiya ya faru da ni. Ba wai ina baki labari ba ne, a'a, a kankin kaina ne ya faru.
Ba kirkirar labari ba ne ke.
Ya na saboda muna nan, ina baki labarin muna nan tare da wannan mata na, kuma na ƙara samo wata ita ma muka yi aure. Kuma dukkansu da kike gani wanda muke zaune tare da su, ban samun matsalar wani wai in ce na samu matsala ta wai zamantakewa na aure ko na rashin so, babu. Kuma sannan karki manta, ita wannan yarinya da na so ta bayan nan, har fa kwanan gobe har zuwa jibi tana nan a raina.
Ikon Allah.
Tana nan, na sa ta a raina, ina tunaninta.
To yanzu kai baka tunanin ko ta sauya ra'ayi, ko da Allah ya sa auren ya mutu, ba lallai ba ne ta dawo da soyayya ka har ta aure ka?
Ai ba zan taɓa tunanin cewa za ta canza ra'ayi ba, kamar yadda nake tunanin ta, ita ma tana can tana tunanina.
To ya aka yi ka san kuna waya da ita ne, kuma wani Shi yake kawo maka information?
Wallahi ba waya, ba wani sako, saboda ni na san soyayya da muka yi da ita a baya, da san da take min da kuma san da nake mata, kamar yadda na taho ina tunanin ta nake tunanin ta, ni ma a tunanina haka take tunanina.
A naka tunanin ko?
Insha Allah.
In ma dai waya dai kuke yi, akwai hadisin da yake cewa la yu'minu ahadukum hatta yuhibba ma yuhibbu akhihi li nafsi.
Allahu akbar.
Duk abin da zaka so wa kanka, ka so wa dan uwanka.
Ai ba zan taɓa waya da mata wani ba, saboda ni ma ban so a yi da ta. Kuma kin san an ce shi so kamar jini ne. Baki san cewa idan kuna soyayya da mutum ba, idan soyayya ku ce soyayya, sai a ga kuna kamanni da juna.
Haka ne, haka soyayya take, amma wani lokaci tana kan sauyawa.
Eh.
A yanzu a naka tunanin tana son
Har gobe tana so na zuciya.
Ba lallai.
Amma sai dai dole in haƙura saboda ba mata ba ce.
To Allah ya kyauta.
Ta wani ne.
Soyayya ke da kaddarar sai kenan.
To, kamar yadda na gaya miki a baya, kar ki manta fa na gaya miki cewa tun fa tana yar karama muke so nake son yarinya, kuma har ta taso ta mallaki hankalin kanta, ta fuskanci da cewa ina son ta, ita ma kuma ta karkato a kaina.
To yanzu ba fata ba, yanzu a misali ita wannan tsohuwar budurwar taka ne take da aure, yanzu ga aurenta nata zai mutu, za ka iya aurenta?
Eh, tabbas zan iya aurenta.
In dai har tana so ta kasance tare da kai ba?
Eh.
To ai ka san kuma ba lalle ba ne wannan soyayya har yanzu yana tasiri a cikin zuciyarta, kuma ba lalle ba ne yanda kake tunaninta a koda yaushe ita ma ya zanta tana tunanin ka haka.
Eh, wato maganar da kika yi min sai kika tuna min da kuma wata bayan waccan. Ita ma na so ta tun tana budurwa, ta zo ta yi aure ta yaudare ni. Ita wannan ta yaudare ni, da ta yaudare ni hatta ankon bikin tamani ne mata.
To wai kai me yasa mata suke yaudaran ka ne?
To wannan abun ban sani ba.
Anya ba kai kake fara yaudaran su ba tukunna?
Eh to, ni ba mayaudari ba ne. Inda ina yaudara da ba wannan labarin zan baki ba. Wannan yarinya.
Kana nufin duk kai kafi su gaskiya kenan?
A'a, ai kowa da gaskiyarsa. Kuma ni na san cewa ni ba zan faɗi abin da ban yi ba in ce na yi. Da kika tuno min da magana wannan yarinya, hatta ankon bikinta ni ne mata.
Ina gan ta fahimci cewa ba aurenta za ka yi ba ne shi isa.
To magana aure, ina son ki, kina so na, na ce ki bani dama in samu iyayenki, ba ki bani ba. Da ni da ke waye mai gaskiya?
Haka nan dai kadai kawai, in dai har tana son ka, ba inda za ta yi ta kawo maka wani anko na aurenta ne kuma kai ka siya mata.
Eh to, ni dai a kaina an yi, ta gaya mun kuma ne mata. Da ne mata, bayan kwana 2 sai na ji an ce ai an ɗauke, ai an ɗaura mata aure tana Kano. Muna nan bayan shekara 5 sai Allah ya yi fitowanta. A bayan ta fito muka zo muka ci gaba da soyayya. Soyayya ma da muka da ita har ya kasance kuma har ta zo ta fi na farko ma yanda muka haɗu da ita. Don in kika ganni da ita ba za ki taɓa tunanin ba za mu yi aure ba. Ta amince min, na ga iyayenta, muka gama maganar sadaki da ita, na faɗi mata ga ranar da zan aiko. Ana gobe zan turo da kuɗi, sai take gaya min cewa in yi haƙuri. Na ce ban gane in yi haƙuri ba. To ita ma haƙiƙa na so ta fiye da yadda ba kya tunani, saboda maganan gaskiya inda Allah ya sa na samu wannan yarinya, to zan ce miki burina na biyu ya fara cika.
Haɗijar, lallai yayana ka sha fama a soyayya.
Gaskiya ne.
Yanzu ai sai a koma baya don mu ci gaba da sauran labaran, saboda dukkan alamu shirin nan ta zo ƙarshe.
Haka ne. Eh, labari baya karewa, dan sai dai in tsaya dai iya inda abin da ya tsaya. Kuma kin san Hausa sun ce sirrin ciki sai hanji. Dukkan waɗansu abubuwa dole ne in daddatsa wasu, in yayyanke wasu, in gaya miki wasu.
Suka ce labarin zuciya tambayi fuska.
Yawwa, sannan kuma waccan ta farko dole na haƙura da ita saboda ta zama mata wani shekara ba ɗaya ba biyu ba. Don yanzu ina miki maganan yanzu haka da yin auren nan nata ya kai shekara 17. A yanzu haka tana da 'ya'ya wajen yaran ta shida. Ni kuma na yi aure, yanzu haka ina da yara 20. To kin ga kuwa ai dole ma in haƙura. Kuma Hausa suka ce ba a san gawa fara ba, ko ba haka ba al'umma?
Haka ne.
So saboda haka haƙuri ya zama min dole. Iya abin da zan iya baki ɗan tarihi kaɗan daga ciki.
To, Malam Ladi, yanzu me zaka ce ma wannan tasha?
Eh, abin da zan ce ma wannan tasha, masoya ku ci gaba da kallon wannan tasha mai suna Ziloli.
To jama'a, duka duka dai a nan dai muka kawo muku ƙarshen wannan hirar da muka yi da Malam Ɗanladi. Sai ku tare ma mako na gaba, za mu kawo muku wasu shirye-shirye cikin shirinmu na Ƙaddarar So. Ku ci gaba da kallon wannan tasha mai suna Ziloli. Ku danna subscribe, ku danna ƙararrawa.